Shikenan, sai shirye-shiryen tafiya Indiya. Sai ga mu mun dira a Delhi. ये दिन ये महीने साथ गुजर जाएंगे मेरे यार, मगर इतना रखना ख़याल, जीना सिर्फ मेरे लिए, जीना सिर्फ मेरे लिए, कसम से। नमस्ते बहन और बहनों, इसके बाद अस्सलाम वालेकुम। जैसे आप लोग सभी तो देख रही है, मेरा नाम राबिया सानी याह्या और नाम उम्मी है। मैं ग्वाले से सानी मेनगे पैदा हूँ। इसके बाद Hausa में भाषा। Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. ‘Yan uwa maza da mata, kamar yadda kuke gani, sunana Rabi'at Sani Yahaya, wadda aka fi sani da Ummi. Ni ‘yar ƙaramar, na zo ne daga ƙaramar hukumar Gwale, Sani Mainagge aka haife ni.
Me ya ja hankalinki kika ji sha'awar wannan yaren?
To, yin lambi ba ce, wato ma'ana magana ce mai tsayi. Fela wala na fara koyon yaren Hindi, ko in ce na fara ne ta silar wata mata a nan layin gidan Naziru da Tiya Saidi. To muna maƙota da su tun ina yarinya ta, in na shiga gidan ba ta da labarin take bani sama da na fina-finan Indiya, kama da jarumansu da sauransu. A lokacin ni gaskiya ba ma na wani gane Indiya. Kawai yawan shiga gidan kuma ba ta da abin da za ta bada labari, in na shiga sai wannan abun yasa take ɗan jin ra'ayina haka. A gidanmu kuma ana kallon Indiya fa, ba ba a kalla ba. Kawai dai da yake nan ne gidan zuwa na. To ya kasance tun bana bin ra'ayinta har sai da na dawo nima na ji ina son wannan abun.
Ko menene ya sanadiyyar zuwanki ƙasar Indiya domin ƙara koyo akan wannan yare?
To na samu damar zuwa ƙasar Indiya ne domin ƙara ƙwarin yaren Hindi a harshe na ta sanadin wani bawan Allah, wato Awal Yusuf Konami, wanda dama gaskiya da na fara Facebook ina ɗan ɗora jarumata Priyanka haka da sauransu, nakan ɗan yi jagwalgwalo na kafin baki yayi ƙwari haka. So suna ɗan bibiyar wannan abun. Ta rana ana nan akwai wata baiwar Allah da take aiki a gidan rediyo, wadda ta ga cewar jaruma Priyanka Chopra ita ce jarumata, sai ta gwada inviting ɗina haka zuwa can gidan rediyo ɗin. Bayan na je, ta yi min magana da Indiyanci, ni ma na mai mata mai, amma ba tare da na san cewa na rediyo ce kuma magana ake ba. Sai bayan mun gama sai take ce min ai a rediyo kika yi magana, gashi kaza kaza, sai abin ya bani mamaki. To shi ma ta dalilin ta ya sani, muna tafiya haka haka haka. Wata rana ni ma sai na zo na karanci jarida, sai na faɗa gidan rediyo. To tafe tafe sai nake jin sha'awar cewar ina so a bani shirin Indiya da zan ringa gabatarwa. A lokacin aka ce na je na kawo sunan da ya kamata a ce na saka wa sunan shirin. To Allah cikin ikonsa ina zaune, duk sunan da za ki kawo kin san cewa ba za a rasa wani gidan rediyo da suke shiri da irin wannan sunan ba. Kawai ina zaune sai na ƙirƙiri wani suna cewa Salam Ham Aye Hai. To na je na kai wannan sunan, sai ake cewa to me hakan yake nufi? Na ce ma'ana salam ga mu mun zo. Masu sauraro za su ce kin zo tare da me ko kuma kun zo tare da me? To Hum Aaye Hain aur saath taaza khabar hai Bollywood ki bare mein hai. Ma'ana mun zo tare da labarai da ɗumi-ɗumin su a ɓangaren Bollywood, ko in ce akan masana'antar shirya fina-finai ta Bollywood. Sai suka ce wannan suna yayi. Daga nan sai na fara. To shi ma dai yana da jin abin nan, kuma sannan su ma Indiyawa na nan Kano suna ganin irin abin da muke, za su ga cewa a to ai wannan ba ɗan namu ba, to amma yana yin ƙoƙari ya ga ya iya yaren mu. To shi wannan bawan Allah in dai tafiya ƙasar Indiya ne ta dalilinsa. To sai suka ce sun zaɓi wasu daga cikinmu su zo a yi musu interview a nan Abuja, idan ka ci sai ka tafi Indiya. To a nan ake yin ta. Muka zo, a lokacin da aka yi min waya aka ce min ina ɗaya daga cikin waɗanda ƙasar Indiya ta yi selecting ɗinsu zuwa ƙasar Indiya. Bana mantawa, a उस समय हम बाज़ार गए थे, ma'ana lokacin mun tafi kasuwa ne, sai na kashe waya.
Bayan na kashe wayan nan, sai na je gida. Da na je gida sai na shiru. Sai da na ɗauki do haft, ma'ana sati 2, ba tare da na bada labari a gida ba. Su kuma can suna can suna jira in bada amsa. Sai can kawai ina zaune, akwai matar yayana, sai na same ta, sai nake bata labarin cewa an kira ni, an ce ina ɗaya daga cikin waƴanda ƙasar Indiya ta zaɓa da za su je su ƙara koyon yaren nan. Sai ta ce, "To ki faɗa mana." Sai na ce, "A na wakilta ki ki faɗa." Sai ta ce, "A dai ke ki je ki faɗa mana," saboda kin gane ina jin tsoro ne, ban san wace iriyar amsa za a bani a gida ba. Musamman ma ka ture ta 'yan gari, tunda baka rasa ɗan kunji kunji a wurin mutane. Amma sai nake ganin kamar ni a bar ni in tafi har zuwa wata ƙasa Indiya da zummar karatu, anya sai nake ganin hakan kamar ba zai yiwu ba. Allah cikin ikonsa dai wata rana na ɗan yi ƴan addu'o'i na haka, sai na je na samu babban yayana, sai nake bashi labarin cewar gashi gashi. Yana zaune sai cewa ya, "Alhamdulillahi. To sai ki ƙara gode wa Allah." A'a, sai na ɗan kalle shi. Ma'ana kenan an bar ni na je. Sai ce, "Babu komai, wannan nasara ce kika same ta, ko kuma in ce dama ce, kuma yana da kyau ki yi amfani da ita. Saboda haka kawai sai dai mu miki fatan alkhairi. Kuma kin san gidanmu gida ne da dama can tun mahaifinmu yana da rai akwai wannan damammakin. Tun daga kansa kenan, tunda tun yana ƙarami mahaifinmu ya kai shi Saudiya, a can ya tashi da sauransu, kuma yayyena sun ɗan fiffita ƙasashe haka sun je sun dawo. So sai yake ganin cewa to in dai har wannan zai fita, wannan ma yana da damar da zai fita, wannan ba wani abu ba ne ba. Kawai in an san wane ne kai a gidanku, to zance ya ƙare." Sai na gode wa Allah. To a nan ake yin ta. Sai na kirawo su na gaya musu cewar an banni, sai aka ce to ya kamata na je na yi passport. Na je na yi passport ɗin nan, ashe a ƙurarren lokaci na je na yi shi, kasancewar an gaya mun, ni kuma ban ɗauki abun wani da gaske ba. Sai daga baya Allah ya sa ban samu na je ba, har ma na haƙura. Kawai next year sai aka ce sunana fa ya sake fitowa. Sai na ce to shikenan, sai shirye-shiryen tafiya Indiya. Sai ga mu mun dira a Delhi.
Wane irin ƙalubale kika fuskanta yayin zaman ki a can?
To, ƙalubalen da na fuskanta gaskiya manyan ƙalubale ne. Saboda da fari ka je ƙasar da ba taka ba, kuma a tarihi na ni ban taɓa zuwa wani guri na je na yi kwana ba sosai haka. Da farko abincinsu, ta nan na fara fuskantar ƙalubale. Saboda yanayin yanda suke abincinsu, na farko babu ɗanɗano, saboda mu nan kin san mun saba da ɗanɗano, su kuma can babu ɗanɗano. Saboda na tafi da ɗan yaji na, amma tun a airport na Aminu Kano aka ƙwace shi, aka ce ba zan shiga da shi ba. Na ce to shikenan. Hakan ya sa na tafi sai dai Maggi da na tsira da shi. To mun je abincin su, gaskiya su dai suna jin daɗin abinsu, amma mu ba ma jin daɗin sa. Haka dai na zo ina ci, wani lokacin ma na ci zan je in amansa. Ana zaune wata rana akwai wata 'yar ƙasar Mongolia, sunanta Orhokon Beta. To wannan Orhokon ɗin idan na je cin abinci tana kula da yanayi na, kasancewar su sun riga mu zuwa sun ɗan kwana 2. Sai kuma ta ga na je na mata abin da na ci na dawo da shi. Sai ta zo sai ta dafa ni take tambaya ta bana jin daɗi ne, sai na ce mata eh, ni ma ban san me ke damuna ba, kawai na san na ci abinci ne yana dawo. Sai ta ce to, da yamma sai ta je ta kawo min kayan fruit haka, ta ce min gashi na sha. Bayan na sha, washe gari kawai ma ya kasance ma bani ma da lafiya. Sai su makaranta suka ji cewar bani da lafiya, suka zo aka kai ni asibiti. A bar ni in yi maganar me yake damuna, me nake ji, a'a. Kawai sun karɓi passport ɗina ne, daga ƙasa kaza nake, kaza kaza. Kawai na'urori ne su ne za su gaya musu ga abin da nake ji a jikina, ga abin da yake damuna. Kawai sai in ga an mun allura, an mun ƙarin ruwa, iya yini guda kenan na dawo. Sai bayan na dawo sai take ce mun za mu yi magana da ke, sai na ce to. Sai ta zo ta tambaye ni da me da me nake ci a garina. To in aka ce da me da me kake ci, kin ga kamar ka samu dama ne. Sai na ce to ni gaskiya a ƙasata ina cin kaza, ina cin nama, ina na gaggaya mata duk abin da nake ci haka.
Shinkafa.
Sai ta ce to mu kuma gaskiyan magana Na ai shinkafa chawal, ko da yaushe muna cin shinkafa a can.
Baki ce shinkafa ba?
Kin ga ai ba zan sa ta a ciki ba, kawai ni ina buƙatar taste ne kawai. So dama gaskiya a makarantar yanda tsarin yake, ba za ka yi girki ba. Ko da ka taho da abin girki, ba za ka yi girki ba, dokar su ce haka. Kawai ina zaune sai ga ta ta je ta yo siyayya ta taho da ita. Kin san da me ta taho? Har da tukunya da cokali, duk abin da kika sani na buƙatar da mutum zai yi ya girki, duk ta taho da su. Ta zo ta kawo min har da ma kazar irin ta ledan nan tana nan, sai da na ɗauki hotonta saboda ɓacin ran abin da ya faru akan kazar. Sai na kalle ta, na yi mata godiya, amma sai na ce mata, kin san ba a yin girki a nan, doka ne. Ta manta, in yi haƙuri. Sai na ce to amma su waɗannan ga kayanta, kayan girkin kenan. Sai ta ce a'a, in tana buƙata za ta yi min magana, amma in riƙe a hannuna. Wannan dai in samu ko zuwa kicin ɗin ne in ringa ina ɗan sarrafawa, ya zamto dai ina ɗan sarrafa abin da nake so na ci, shikenan. To da na karɓa dai wannan kaza, sai na je na sa ta a cikin firiji. Sai na zo nake gaya wa masu girkin cewar ina so zan dafa abu. Sai suka ce me zan dafa? Sai na ce musu ina so zan dafa kaza ne. Sai suka yi haka. Ijazatu da ni. Na ce musu kyau. Sai suka ce haka dokar take. Isiliye. Na ce musu tike kawai ba ni. Sai na koma ɗakinmu, na je na zauna. Sai na ce to yanzu ni idan na bar kazan nan lalacewa za ta yi. Gashi su kuma sun ce doka ne. Kuma yankin da muke sai ka yi tafiyayya kafin ka samu inda za ka samu nama, kasancewar 'yan addinin Hindi sun yi yawa a gurin sosai. Akwai wani wanda muke tare da shi wanda muka je ƙasar, sunan shi Imran Khan Jogana. Sai nake ce mishi kaji kaji kaji, sai ce akwai abokin shi ɗan nan Indiya, kuma a shi ma ɗan nan area ɗin ne, bari ya mishi magana a je a samu kazan nan ko ɗan sarrafa ta ne dai saboda kada ta lalace. Sai na ce to, saboda dama har da manta a cikin jarka ta kawo da albasa da komai, na tattara, fiyaj kenan suke ce mata da Indiyanci albasa, na tattara na bashi, na ce a je a kai. Suna zuwa ya je aka ce ga gurin da za a gasa, amma kuma me mai gasawar baya nan. Sai ya ce to maimakon ya koma min da kazar, to shi ya riƙe, idan mutumin ya dawo sai ya kira shi a waya, shi sai ya zo sai a gasa. Sai ya ce ai haramun ne, ka karɓa ka tafi da ita gida, hatta tukunyar da za a ajiye ta a ciki sai an fito da ita an yar da ita, gidan kuma sai ya sha wanki. Sai ya ce to wannan masifa da yawa take. Sai ya kira ni a waya ya ce mu Ummi, na ce na bice kazan nan in dai ba ta tsafi ba ce, dan Allah ki haƙura da ita. Na ce yau magana ake kusan sati ɗaya fa kenan fa kaza ta ƙi ta dahu. Sai ya ce to ai ki yi haƙuri, kin ji kin ji kin ji. Na ce to. Aka sake dawo da kaza. Na zo na sake ajiye ta a firij. Na zo na kalle ta, na ce musu bayan da za a yi dafa, suka ce ai fa na yi haƙuri. Kawai da hannuna na ɗauki kazan nan na je na sa ta a cikin shara.
To kenan ita kazar kamar wata abun bauta ce a gurin su?
Eh to, su a yanda suka ɗauki nama, ko in ce duk wata dabba, mu ture ta ɓangaren shanu, tunda saniya akwai ɓangaren da suke bautawa saniya. Amma duk wani abu da ya kasance dabba ne, su suna tausayinsa, saboda akwai wata rana akwai malaminmu da ta yi take mana waƙa macili macili, bi ma'ana kifi a cikin ruwa haka. Kawai muna jin haka sai muka ce muna ci. Sai ta ɓata rai. Ta ce dan me? Muka ce ai mu muna cin wannan akwai daɗi. Sai ta ƙara ɓata rai. Sai ta ce gaskiya ai ba daidai ba ne ba. To daga nan sai muka gane cewar su suna tausayin ƙananun abubuwa. To kin ga shi kifi ba ya ce bauta masa suke ba, tausayi ne yasa ba za su iya cin kifi ba. Kuma in kika je kasuwar musulmi za ki ga kifin nan kamar banza gashi nan. Kazan ma kilo ɗaya 220 ake sayar da ita, in musulmi ne ma kai 200 za su sai maka. To shikenan mu dai a lokacin bayan da zamu, kuma muna so mu ci nama, kuma kowanmu yana so ya ci nama, amma bayan da zai. Kawai wata rana muna cikin gumne ke ɗinmu, muna cikin yawo haka, sai muka ga wata kasuwa muka je, muna shiga sai muka ga duk musulmai ne a ciki. Sai muka ga to naman da muke so gashi nan, duk abin da muke so gashi nan. Sai muka je muka gwada cewar a ba mu soyayyiyar kaza ta exo, ma'ana 100 kenan. Sai muka ga an ba mu soyayyiyar kaza da yawa ta naira ta 100.
Sai muke ta mamaki, kazan ₦100 haka da yawa, a mun ga guri. Shikenan, a weekend sai mu tashi mu taka mu je wannan Nike Mandi ɗin. Rufi 15 ya kai mu, wato 15 rufi kenan. Rufi 15 ya kai mu can. Sai mu je mu yi siyayyar mu, sai mu dawo. Wani lokacin ma mu siyo cikin biryani. Kin ga ka samu damar da zaka ci irin abincin ka. To amma me, wani abu guda ɗaya. Dole gurin cin abincin mu sai ka je ka yi signing cewar ka zo ka ci ka tafi. In ba haka ba har ɗaki za a biyo ka, ka zo ka yi signing. To da muka gane wani lokacin ba mu son cin abincin gurin, kawai sai in maza in je in yi signing cewar na zo na ci, kawai sai in ɗibi shayi, kawai sai in koma ɗaki, sai in je in ci abinci. To haka dai muka ta gurgura rayuwar mu. 'Yan sauran ƙasashe sun taho sun zo, su ma suna son su ci amma ba yanda za su yi. Kawai daga ƙarshe sai suka fara tunanin ya kamata su ma fa su fara girkin su, su ma abincin iya ne. To amma fa abincin su gaskiya akwai gina jiki, saboda tunda na je na yi wannan rashin lafiyar ta farko, wallahi ban ƙara yi ba har na dawo gida. In na yi ciwon kai sai dai in mun je wani guri mai nisa ne kawai mun dawo.
Ya kika fuskanci al'adunsu?
Inda na fuskanci al'adunsu, farko lokacin da muka je, akwai wata tarba da ake yi wa baƙi, wadda bayan kun je kun yi kwana ɗaya, biyu zuwa uku, za a kira ku gaba ɗaya a ce ku zo wani guri ana kiran shi da Sabagar. Sabagar ɗakin gudanar da tarurruka ne. Za a zo nan, za a haɗu, za a ce ku bi layi, za ku hau Manch Par. Wannan kan ɗan tudun in kuka hau sai ku zo, za a samu fure, za a sa muku, a ɗauko ɗan abun nan a haka, kai kuma za ka yi godiya ne kawai. Sai ka zo bayan kun gama bin wannan layin kun zo kun, to a nan ina kallon wannan abun a TV, amma karo na farko da na ga ni ma wai an tarbe ni a matsayin baƙuwa, an sa mun fure kuma sannan an ɗiga mun abun nan, ni ma kuma na yi dhanyavad. To bayan mun gama kuma sai ka zo ka yi magana cewar sunanka wane wane, ka zo daga ƙasa kaza. Shikenan sai wani ma ya zo ya. To kin ga abin da muka fara gani na farko kenan. Na biyun su, 'yan kwanaki gaba akwai ranar Independence Day da ake yi. Nan ma aka kira mu, muka shirya muka fito 'yan ƙasashe, sai muka taho. A nan na ƙara tabbatar da martaba ƙasa da ƙasar Indiya suke yi da idona.
Wane abu suka fi mayar da hankali a kai?
Game da?
Ta ɓangaren al'adu ko kuma ta ɓangaren yanayin rayuwa?
Ta ɓangaren yanayin rayuwa, gaskiya da muka fuskanci rayuwa, an yi zama ne na adalci. Dalili, su ai Hindi ne, mu kuma musulmi ne. Kuma babu shekarar ma da suka karɓi ɗalibai musulmai da yawa sama da shekarar mu. Saboda mun zo ne 'yan ƙasashe da dama, 'yan ƙasar Sri Lanka su 31 sun zo, amma mutum ɗaya ne musulmi a cikinsu. Aslam Maulana. 'Yan Uzbekistan, Turkmenistan, Kazakhstan, waɗannan duka musulmai ne. To akwai ƙasa ɗaya da muke farosi da ita haka, bi ma'ana maƙwabtaka da ita, shine Chad. Su ma wa'innan sun zo dukkaninsu musulmai ne. To amma me, wani zai yi tunanin cewa tunda su 'yan Hindi ne sun kuma kamar a iya cewa sun rinjaye mu tunda mun zo cikin su, kuma malaman mu ma su ma haka ne, kamar za su ɗan iya canza mana ra'ayi ko wani abu. A'a, to ba wannan ba ne ba gaskiya. Hasali ma akwai ɗakin da suka haɗa musulmi da kafiri. To amma me, suka ce za a yi zama ne amma kuma kowa ya yi addinin shi. Kin ga wannan ita ce dama ta farko da suka bayar, wadda kuma ni na ji daɗin ta. Saboda haka idan dai akwai abubuwan da in suka tashi mu gaskiya ba ma yi. Saboda mutane ne masu yawan son yin taro. Ana zaune kawai sai a ce a fito za a yi taro. To idan aka tashi yin taron nan, akwai wata 'yar tsana haka, zan ce wata 'yar gunkiya mai haka da ake zuwa a gaisar da ita haka, za su cire takalman su, za su samu kendir haka, za a je, kowa zai je zai kai mata gaisuwa, ya a watsa mishi fure da sauransu. Idan suka zo suna wannan addu'o'in, gaskiya ba ma yi. Kuma su ma ba za su ce mana dan me ba. Ba ma yi. Su dai kawai ka kasance mai ɗa'a kamar yadda suka gani a takardunka da wane ne, cewar ka zo ƙasarsu ne saboda kana da biyayya da ɗa'a da mutunta na gaba da kai. To haka za su ci gaba da maka wannan kallo. In dai za su samu abu ɗaya ya saɓa daga cikin halayyarka da suka gani a rubuce, To gaskiya za su hukunta ka, wanda ni na gani da idona.
Kamar me?
Akwai ɗan ƙasar America, ana ce mishi Havanist. Havanist ɗan ƙasar Amurka, akwai lokacin da ya je suka ɗan samu saɓani da shugaban makarantar. So kin san Amurkawa, aka yi ɗan faffaɗin magana babu daɗi. Kuma a lokacin bai je ya bada haƙuri ba. To ɗan ajinmu ne, yana da ɗan matsalar kunne kaɗan, yana yawan zama kusa da ni. Wani lokacin an kira sunan shi ana "Havanist, Havanist, Havanist na iye", sai na ce mishi ana kiran ka, sai ce "A a a, Opatit, Opatit", bi ma'ana ya zo. To yana da wannan ɗan larurar, ta kasance a ɗar musayar yawun da suka yi da shi shugaban makaranta, ya kasance akwai abin da bai ji daidai ba, kuma shi ya je shi ma ya aikata ba daidai ba a matsayin shi na ɗalibi. Akwai samman, bi ma'ana murtatawa, martabawa haka, mutuntawa, to bai ba. A lokacin sai suka ce za su sallame shi. Aka kirawo ɗalibai gaba ɗaya, aka ce a je a bada haƙuri, irin yadda dai ɗalibai suke, in ɗaya daga ciki ya yi ba daidai ba, a je a bada haƙuri. Malaman nan suka ce fafur a'a, shi ya yi haƙuri kawai, ya gama zama da su. Suka tattara masa duk wani abu da ya kamata, suka miƙa shi ƙasarsa. So kin ga wanda ya yi wannan laifin, dan a maida shi gida ba wani abu bane ba. To kai ma ya kamata kai kuma ka ƙara riƙe abin da suke kallon ka da shi a matsayinka na ɗalibi mai mutuntawa da kuma wanda aka bawa tarbiyya tun daga gida. To shine na san cewar fa idan suka ce sai sun aikata.
A gurguje, za ki ɗan yara mana Indiyanci, sannan kuma ki fassara mana shi.
नमस्कार, देखने वालों, जैसे आप सभी तो सुना है, मैं हूँ मिसानी आया। मैंने बोला और मैंने कहा फिर मुलाकात अगले समय, बस।